نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar. Yau nawa ga wata? 2 ga wata? To, 2 ga wata a kalandar Najeriya ko? 2 ga wata a kalandar Najeriya, 2 ga watan Zulhijja kenan, watan 12 a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi da yammaci na 24 ga watan 2 shekara ta 2001 miladiya. Ina mana barka da warhaka, kuma ina mana barka da shiga waɗannan kwanaki masu albarka, kwanakin goman farko na Zulhijja. Kwanaki ne masu matuƙar falala sosai da sosai. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu waɗansu kwanaki wanda aikin alkhairi ke zama mafi zama abin ƙauna, mafi soyuwa a wurin Allah sama da waɗannan kwanaki. Yana nufin wannan kwanaki guda 10. Sai sahabbai suka ce da shi: walal jihadu fi sabilillah? Yanzu ko da jihadi dan yaɗa kalmar Allah ma bai kai yin aikin alkhairi a wannan kwanakin lada ba? Sai manzon Allah ce: walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min zalika bi shay. Yace ko da jihadi bai kai ladan wani aiki a wannan kwanaki masu alfarma ba, sai fa mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa bai dawo da komai gida ba, dukiyar ta kare wajen yaki, sannan kuma shi yayi shahada bai dawo gida da ransa ba. Shi kaɗai ne mutumin da zai yi aikin lada da ya fika lada ko ya fika zama abin ƙauna a wurin Allah, kai da Allah ya datar da kai kai wani aikin alkhairi a wannan kwanaki guda 10. Da kwanaki ne masu matuƙar falalan gaske da ake son mutum yawaita alheri a ciki. Bai tabbata ba daga annabi cewa ana azuntar su gaba ɗaya, haka kuma bai tabbata ba cikin ayyukan sahabbai cewa ana azuntar waɗannan kwanaki gaba ɗaya, duk da cewa azumi yana ɗaya daga cikin ayyuka na alkhairi. Sai dai abin da ake so mutum ya ribaci azumin da ya saba na sunna dama a Litinin da Alhamis. Dama can ko a wannan watan ko ba a wannan watan ba, azumin Litinin da Alhamis sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mutum ya dace kuma a cikin wannan wata ya rinka azantar azumin Litinin da Alhamis, musamman a goman farko ya azanci Litinin da Alhamis. To yin su cikin wannan watan dan kasancewar kwanaki goma nan suna da falala, ya fi yin su a cikin waɗansu kwanakin da ba wannan ba. To daga nan gurin sai sauran ayyukan alkhairi, yawan karatun Alkur'ani, yawan zikirin Ubangiji, yawan addu'a. Dama da karatun Alkur'ani da zikiri da addu'a manyan ayyuka ne na alkhairi. Idan an jera su a haka, Alkur'ani ya fi falala, mai bi masa shine zikiri, sannan na ukun su kuma shine addu'a. Duk waɗannan al'amura ne masu matuƙar falala da ake so mutum ya yawaita su. Sannan kuma mutum ya kalli aikin alkhairi iri biyu ne: akwai wanda alherinsa zai takaito a kanka, akwai wanda alkhairinsa zai tsallake kai je zuwa ga wani. Idan ka yi azumi Ko kai karatun Alkur'ani, ko kai zikiri, ko kai salatin Annabi, ko kai istighfari, ko kai qiyamul laili, duk wannan alherinsa a kanka zai takaita, ba zai ƙetare ka bi zuwa ga wani. Abun nufi, kai ɗaya ɗin da kai, kai kaɗai ka ci moriyar abin, banda kai ba wanda zai moru da wani abu ciki. Amma idan mutum ya ba da sadaka fa, alkhairin bai takaito a kansa ba shi kaɗai. Shi ya yi aikin alkhairi, sannan wannan aikin ya ƙetare shi, wani ya samu fa'ida a ciki, wani ya moru da kuɗin da ka bashi. To da haka sai mutum ya yawaita wannan. Haka idan ka je ka duba mara lafiya, kaga kai ba kai kayi aikin alkhairi, sannan wani ya ci moriyar aikin alkhairin da kai. Haka idan ka sada zumunci, haka idan kai wata da'a ga mahaifanka, haka idan kai ihsani ga wani makocinka, haka in ka kyautata wa maraya, duk wannan sai ya zanto cewa kayi abin da alkhairin sa bai taƙaitu akan ka ba, ya ƙetare ka zuwa ga wani. Ina fata an fahimta. Babu laifi mutane su yi tarayya da juna wajen ayyukan alkhairi a cikin waɗannan watanni. Kai ziyara gidan marayu, a ga halin da suke ciki, a tallafa musu da abin da za a iya tallafa musu. Kai ziyara asibiti ga marasa lafiya, a ga halin da suke ciki, a tallafa musu da ɗan abin sayan magani da tufafi da abinci da abin da ya sauƙaƙa. Kai ziyara gidajen yari, gidan kurkuku, a ga halin da 'yan kurkuku suke ciki, a tallafa musu ko a agaza musu da abin da ya kamata. Dukkan waɗannan ayyukan alkhairi da ake son mutum ya yawaita. An gane ko? Sannan idan an je ranar 9 ga wata, to wannan rana ce ta Arfa. Ranar Arfa azuminta yana kankare zunubin shekara. Haka manzon Allah ya ce, azumin ranar Arfa yukaffiru as-sanata al-madiya wal baqiya, yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da wadda ta yi ragowa da wadda ake ciki ba ta riga ta gama shuɗewa ba. Da haka wannan yana da matuƙar falala ƙwarai da gaske. Sannan idan mutum yana da hali kuma sai ya yi layya. An gane ko? Layya ɗin nan kuma ana son mutum ya yi da rago. Manzon Allah ya yi layya da raguna guda biyu manya-manya, ƙosassu, masu ƙaho. Haka manzon Allah ya yi da su. To da haka ma idan ka samu manya-manyan raguna guda biyu ƙosassu masu ƙaho sai ka yi, in baka samu ba sai ɗaya sai ka yi, in ka samu sama da biyu kuma ya halatta, duk falala ce wannan. Idan mutum ya yi niyyar yin layya tun daga lokacin da ba wannan wata ya kama, mustahabbi ne kar ya yanke farcensa, kar ya yanke wani gashi a jikinsa sai bayan ya yi layya. Haka manzon Allah ce, idan watan Zulhijja ya kama kuma ɗaya daga cikin ku yana da niyyar ya yi layya, fala ya akhudhanna min sha'rihi wala min dhafrihi shay. Kada mutum ya yanke gashin kansa ko ya aske wani gashi a jikinsa ko ya ce zai yanke farce har sai bayan ya yanka dabbarsa a ranar layya. To sannan daga baya sai ya yi aski din, daga baya sai wannan ko mustahabbi ne, haka aka so. Idan mutum ya manta ya yanke bai yi zunubi ba, sai dai ladan da ya kamata ya samu ne ya kubuce masa sakamakon rashin sani. Ina fata an fahimta. Ina jin haka ya isa, sai mu ci gaba da darasin. Ubangiji ta'ala ya samu cikin waɗanda za su ribaci waɗannan kwanaki guda 10 masu alkhairi. Ubangiji ta'ala kuma ya samu cikin waɗanda za a karɓi ayyukansu. Ibn al-Qayyim ke cewa na tambaye malamin mu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah menene yafi falala tsakanin kwanaki 10 farko na Zulhijja da kwanaki 10 ƙarshe na Ramadana. Sai Ibn Taymiyyah yake cewa ito idan an kalli dare to 10 ƙarshe na Ramadana sun fi falala, domin a cikin su ne akwai lailatun khairun min alfi shahr, akwai dare ɗaya wadda ta fi wata 1000 falala, daren Lailatul Qadr kenan. Amma idan an kalli yini daga hudowar rana zuwa faduwarta, to kwanaki 10 farko na Zulhijja ne suka fi falala, domin a cikin ranar Arfa take, a ciki kuma ranar idin babbar sallah take, yawmul hajjil akbari. Da haka kenan waɗannan sun fi falala idan an kalli yini, waɗancan sun fi falala idan an kalli dare. To idan ba manta ba dai, za mu ci gaba ne da karatun littafin Umdatul Ahkam, kuma a wancan lokaci mun tsaya ne a darasi na 16, yau kuma za mu tashi darasi na 17. To sai dai kasancewar lokaci ya ja, a gaskiya na manta a wani babi ne muka tashi, tsammani ne kawai nake yi. Eh, babul qira'ati fi salat ne? Kai, ni dai a tunani na ɗauka babu sujudu sahu ne za mu tashi. Ba mu kai nan ba? Wato kaga ba kwa muzakara ke wannan ne ba kwa muzakara. Shine hadisi na nawa?
Hadisi na nawa ne? Hadisi na 99. Ma'ana kuna nufin wallahu musta'an. To mu faro daga babul qira'ati dai mana gaba ɗaya, shikenan mun huta. In ma mun yi maimai fa biha wal ni'mati, in ma mun yi maimai ba shikenan. Babul qira'ati fi salati ko mu fara daga babul qira'ati fi salati. Na tabbatar wannan mun yi shi, amma idan mu fita daga cikin kokonto. Babul qira'ati fi salati, al hadith ar-rabi' wa tis'un, an Ubadah bin as-Samit radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ فيها بفاتحة الكتاب. Wannan babi ne da yake magana dangane da karatu a cikin sallah. Idan an ce alqira'a, karatu, karatu kuma ya shafi karatun Fatiha, ya shafi karatun sura. Sannan idan an ce as-sala, ya shafi sallah, kowace irin sallah, sallah ta farilla da sallah ta nafila, hatta sallah ta jana'iza, sallar gawa, duk sunanta sallah. Tunda Allah ce: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. La tusalli, ba za ka yi sallah akan ɗaya daga cikin su munafikai ba. Wannan ya nuna salatul janaza ita ma sunanta sallah kenan. Da haka idan an ce babul qira'ati fi salati, ya shafi dukkan salloli, kuma ya shafi kowane irin karatu, ko na Fatiha ko na sura. To sai dai abin da za mu gani cikin babin, bambancin hukunci tsakanin karatun Fatiha da karatun sura. Malai ce: ana Ubada bin Samit radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala. An karbo hadisi daga Ubada ibn Samit, Allah shi kare da gare shi, lalle manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: la salata, babu sallah, liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ga dukkan wanda bai karanta fatihatul kitab ba a cikin ta. Babu sallah, duk abin da yake sunansa sallah, farilla ce, nafila ce, sallar jana'iza ce, babu ita matuƙar mai sallar bai karanta fatihatul kitab ba. Ina fata an fahimta. Malai ce: ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi. Na farko, wujubu qira'atil fatihati fi kulli raka'atin min as-salati, wajibcin karatun Fatiha a cikin kowace raka'a cikin raka'o'in sallah. Wa annahu la yujzi'u ghayruhuma ma al-qudrati alaiha, ba shi yiwa a ce an karanta abin da ba Fatiha ba cikin sallah ya yiwu, matuƙar dai za a iya yin ta din, to ba za a daina ta ba a kawo wani abu a madadinta. An gane ko? Wato abin da yake sananne wajen malamai, jumhurin malamai, zance mafi inganci, wajibcin karatun Fatiha a cikin kowace sura. Dangane da wajibcin karatun Fatiha a nan wurin, duk malamai sun yi da cewa wajibi ne, in ban da mazhabin Abu Hanifa, shi yana ganin Fatiha ba wajibi bace ba. An gane ko? Saboda mai sun tafi akan zahirin faɗin Allah ta'ala: faqra'u ma tayassara min alquran, ka karanta abin da ya sauka cikin Qur'ani. Sai ce Allah ta ya faqra'u ma tayassara, lafazin ma ya shafi Fatiha, ya shafi kul ya ayyuhal kafirun, ya shafi kul huwallahu ahad, ya shafi alam nasraha, ya shafi amanar rasulu, ya shafi ayatul kursi. Faqra'u ma tayassara min alquran, ma ɗin nan ismul mawsul ne wanda yake am ne, ya shafi komai, duk abin da ka iya ka karanta shi kenan. Amma sai Fatiha ya ce ba dole ba. Idan ka kawo musu wannan hadisin sun ce a ai Qur'ani mutawatiri ne, wannan hadisin kuma yana cikin ahadisul ahad. Ta yaya za a yi hadisul ahad ya zo yi takhsisin aya ta alqur'ani? Aya amma ce, wa hadal hadisu khas. Da a ce wannan hadisin fi quwwatil qur'ani fi kaunihi mutawatiran la saha an yakuna khassan li tilka al-aya. Da a ce wannan hadisin wajen karfinsa ya kai ya zama mutawatiri, to da sai ya zama yayi takhsisin wancan aya. Amma tun da shi ahad ne, wancan kuma mutawatir ne, to ba zai. In gaskiya maganar jumhurin malamai, ina da kuma yawan malamai, ita ce magana mafi ƙarfi. Maganar Imamu Abu Hanifa ba kwakwalar hujja ba ce ba, cewa hadisi mutawatiri, cewa hadisin ahad ne, Qur'ani mutawatiri ne, ko babu yadda za a yi amfani da abin da yake wato ainihin ahad ne domin a yi taksisin mutawatir, ba haka al'amarin yake ba.
Ƙa'ida, idan hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya riga ya zama hujja, sawa'un kana ahadan, sawa'un kana mutawatiran, sawa'un kana min ahad, sawa'un kana min al-mutawatir, ya zama tabbatacce daga manzon Allah, magana ta kare. Wannan matsala da farko kenan. Matsala ta biyu, sai waɗansu daga cikin ɓangaren malaman Malikiya da suke ganin sun yarda Fatiha wajibi ce a cikin sallah ko rukuni ce, amma laysa fi jami'is salati, fi ghalibi salati ne kadai, wato a cikin mafi rinjayen adadin rakawoyi ne take zama wajibi, ba wai lalle ne cikin kowace raka'a ba. Sallah mai raka'a uku, idan ka karanta Fatiha cikin raka'o'i guda biyu, ba ka yi mafi rinjaye ba? A ta ukun ba dole ba ne. Ina fata an fahimta. Sallah mai raka'a huɗu, idan ka yi Fatiha a cikin raka'o'i guda uku, ta hudun ba wajibi ba ne. Akwai waɗansu da suke faɗin wannan ba, amma ita ma duk zance ne wannan mara inganci. Mun faɗe shi ne kawai don faɗakarwa, ba don mutum ya riko shi ba. Abin da yake dole a cikin sallah, dole ne mutum ya karanta Fatiha, kuma dole ne karanta Fatiha cikin kowace raka'a cikin raka'o'in sallah. Ina fata an fahimta. Abu na biyu, butulanu salati bi tarkiha min al-muta'ammid wal jahil wan nasi. Karkashin wannan hadisi mun fahimci cewa sallah na lalacewa idan mutum ya bar Fatiha, musamman in ya bar ta ne da ganganci, wal jahil ko wanda yake jahili, wan nasi ko mai mantuwa. Ko manta kai ba kai Fatiha ba, to ba da za ka iya gyara sallah, wannan sallar ta riga ta lalace kenan. Li'annaha rukunun, domin Fatiha rukuni ce, wal arkanu la tasqutu mutlaqan. Duk abin da yake rukuni ne a cikin sallah, ba yanda za a ce zai faɗi, dole sai kai shi. An gane ku? To amma wannan ana magana ne ga almuta'ammid, wato wanda yake mai ganganci, da gangan mutum ya bar Fatiha, ba ya da sallah kenan. Aljahil, ko mutumin da ya jahilci kasancewar Fatiha rukuni ne cikin rukunai, saboda jahiltar ta sai ya batta bai yi ta ba, wannan jahilcin baya sa a yafe masa wannan. Kun gane? Wannan sai ko mai mantuwa, da ya tashi sai ya manta, a madadin ya karanta Fatiha kawai sai ya sura ya yi ruku'i, bai tashi tuna ba sai bayan ya gama sallah. In duk haka ya cikin rakawo'insa, baya da sallah. In ɗaya ce daga cikin rakawo'in bai karanta mata Fatiha ba, kuma ya tuna a kusa yanzu bayan ya yi sallama, sai ya tashi ya ƙara wata raka'ar mai Fatiha din, sannan ya zauna ya yi sallama, ya yi sujuda bani. Ko fahimci wannan da kyau? Ma'ana dai dole ne, domin rukuni ne. To amma malam bai magana ba kan al'ajiz, domin akwai mace tsakanin al-muta'ammid da annasi da aljahil da kuma al'ajiz. Al-muta'ammid mutumin da ya bari da ganganci kamar yadda muka faɗa, annasi wanda ya bari da mantuwa, aljahil wanda ya jahilci hukuncin Fatihar dan haka bai yi ta ba. To sai al'ajiz wanda kasawa yi. Mutum ne ya zo musulunta ɗazu ɗazun nan misali, dab da za mu yi sallar magariba ya zo ya musulunta, mun gama sallar magariba shi bai magariba ba. To yanzu gashi Fatiha rukuni ce, shi ko bai iya ta ba. Ya tabbata cikin hadisi sai a ce da shi ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, wani zikiri makamancin wannan cikin hadisin Abu Dawud. An gane ko? Sai ya karanta wannan a madadin Fatiha, kuma sallar ta yi, saboda shi ne al'ajiz ya sha bamban da al-muta'ammid, ya sha bamban da annasi da kuma al-jahil. Ina fatan kun fahimta. Abu na uku, lakin taqaddama anna sahiha min al-aqwal ath-thalatha annaha tajibu 'ala al-ma'mum fi as-salati as-sirriya. Malaici ya riga ya gabata cewa dai abu da yake ingantacce cikin maganganu guda uku, Fatiha tana zama wajibi ne kan mamu fi salati sirriya, a cikin sallah ta karatun sirrance, wa tasqutu anhu fil jahriyya. Wajibcin Fatiha na faɗuwa akan mamu in karatun da ake na sallar na bayyana ne, li sama'i qira'ati al-imam, dan sauraron karatun liman. Ina jin wannan a baya mun yi bayani. A taƙaice dai wannan hadisi na Ubada ibn Samit, Allah shi kare da gare shi, yana nuna wajibi ne karatun Fatiha. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Wajibi ne karatun Fatiha a cikin kowace sallah, ba bambanci tsakanin farilla da nafila. Al-hadith al-khamis wa tis'un an Abi Qatadah al-Ansari radiyallahu anhu قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين من صلاة الظهر بفاتحة الكتاب وسورتين، يطول في الأولى ويقصر في الثانية، يسمعنا الآية أحيانا. وكان يقرأ في العصر بفاتحة الكتاب وسورتين، يطول في الأولى ويقصر في الثانية، وفي الركعتين الأخرين بأم الكتاب. وكان يطول في الركعة الأولى في صلاة الصبح ويقصر في الثانية. Wannan hadisi zai nuna mana yanayin yadda ya kamata a yi karatu din a cikin sallah, dangane da gajarta karatu ko tsawaita shi, dangane da bambanci tsakanin wannan raka'a zuwa wannan raka'a, ko bambanci daga wannan sallah zuwa wannan sallah. An karɓo hadisin daga Abu Qatada, Allah ya kare da gare shi. Abu Qatada ya ce manzo Allah ya kasance ya qara'u fi raka'atayn al-ulayayn, yana karatu a raka'o'i guda biyan farko min salati zuhri, na sallan azhar, bi fatihatil kitab wa suratayn, kowace raka'a yana karanta Fatiha da kuma sura. Yutawwilu fil ula, amma a raka'a farko yana tsawaita karatun sura din, wa yuqassiru fi thaniya, sai ya gajarta a cikin raka'a ta biyu. Ma'ana kamar a raka'a farko ka karanta Fatiha da hal ataka hadithul ghashiya, a raka'a ta biyu sai karanta Fatiha da wadduha wal layli idza saja, kaga bata kai wancan tsawo ba. Ko ka karanta amma yatasaalun a raka'a farko bayan Fatiha, a raka'a ta biyu sai karanta wal layli idza yaghsha ko shamsi wa duhaha, kaga bata kai amma yatasaalun tsawo ba. Ina fata an fahimta. Yusmi'una al-ayata ahyanan, a wani lokacin yakan dan jiyar da mu aya ɗaya a cikin karatun sallar azhar. Karatu ne na sirrance, amma sai mu ji ya bayyana aya ɗaya. Yusmi'una al-ayata ahyanan, ba koyaushe ba ne, a waɗansu lokuta. Wannan aya ɗaya ko cikin Fatiha ne ko cikin sura. Misali cikin Fatiha, yana cikin Fatiha sa sirrance, da ya zo sai wajen ihdina siratal mustaqim, shine mai yusmi'una al-ayata. Idan mutum ya haka zai badi? Ba wani badi a kansa. Amma kaga a Malikiya tunda ya bayyana yayi mai kenan, badi ta kama shi. To amma gashi nan hadisin Bukhari da Muslim ba badi. Wa kana yaqra'u fil asr bi fatihati al-kitabi wa suratayn. Haka a cikin la'asar yana karanta Fatiha da sura biyu a raka'o'i biyan farko. Yutawwilu fil ula wa yuqassiru fil thaniya, ita ma kamar azhar, yakan tsawaita a raka'a farko amma ya gajarta karatun sura din a raka'a ta biyu. Wa fi raka'atayn al-ukhrayn bi umm al-kitab, a raka'o'i biyun ƙarshe, sawa'un azhar ce, la'asar ce, isha'i ce, to wannan yana karanta Fatiha ne kadai. Wa kana yutawwilu fi rak'ati al-ula fi salati as-subhi wa yuqassiru fi thaniya, yakan tsawaita a cikin karatun raka'a farko a sallar asuba, a raka'a ta biyu kuma ya gajarta. Dama dai ita sallar asubahi tsarin karatun ta manzon Allah na yin dogon karatu. An gane ku? Ya sau dama yakan karanta Qaf wal Qur'an al-Majid a cikin sallar asubahi. Kuma ka karatun manzon Allah karatu ne a natse, a hankali a hankali, daki daki, haka yake masa sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Kuma gashi ya tabbata a cikin sallar asubahi ta ranar Juma'a, raka'a farko yana karanta Fatiha da suratul Sajda, Alif lam mim tanzil kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftara, zuwa ƙarshen sura. A raka'a ta biyu Fatiha da hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, har zuwa ƙarshen sura. Kawo wannan za a dan tsawaita karatu a ciki. Dama ita sallah asuba ana so a tsawaita karatu a ciki. Hikimar tsawaita karatu sun da rakawoyin ba su da yawa, dan ma musu zo kowa ya dace ya samu sallah. Dai idan kai gajeren karatu sai wani ya rasa sallah. Amma idan kai dogon karatu, musamman irin yanzu suna ana amfani da ansa kowa, wani da ya ji dogon karatun lokacin ya farka daga bacci, in liman na dogon karatu a natse, sai ga daga gidanka ka kare wallahi ka zo ka samu wannan raka. Amma in liman zai karanta sunna da yana yi abin nan, sai ga ba su mutane ba su samu sallah sosai ba. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, mashru'iyyatu al-qira'ati ba'da al-fatihati fi ar-rak'atayn al-ulayayn min salati adh-dhuhr wal 'asr, shar'antuwar yin karatu bayan Fatiha a raka'o'i biyan farko na azhar da al-asr.
Wato bayan Fatiha za a karanta sura, wannan shari'a ne. Na biyu, istihbabul iktisari ala al-Fatiha fi rak'atayn al-ukhrayn minhuma, mustahabbancin takaitawa a raka'o'i biyun ƙarshe bisa ga Fatiha kadai ba tare da sura ba. Na uku, tatwilu raka'ati al-ula ala thaniya, tsawaita raka'a ta farko kan ta biyu, min salati zuhri wal asr, cikin azhar da al-asr. Na huɗu, istihbabul israri bi hatayn salatayn, mustahabbancin sirranta karatu a wannan salloli guda biyu. Na huɗu, na biyar kai, jawazul jahri bi ba'd al-ayat, halaccin bayyana wani sashi na ayoyi, wa khasatan li kasr ta'lim, musamman in mutum zai haka dan ya nuna mutane ya halatta. Wato shine kamar yadda suka ce maza Allah da da su aya ɗaya. To amma irin wannan sai kamar irin yanzu an karanta babin an sake karanta kayan bayani, kamar azhar kan gobe sai a ji ka bayyana, kaga ba wanda zai inkari. Amma in karatun mutane bai kai wajen baka faɗa, sai wani ya ce maka subhanallahi, wato yana maka tasbihi kai kuskure cikin sallah, kuma yana bin ka bashin in ka gama kai sujudan ba'di. Na shida, istihbabu tatwil ar-rak'ati al-ula ala ath-thaniya, mustahabbancin tsawaita ar-rak'ati al-ula ala ath-thaniya, tsawaita raka'an farko sama da ta biyu, min salati subhi, cikin sallah asuba. Na bakwai, qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya faɗa ya ce al-wajhu ath-thani annahu yustahabbu tatwil al-qira'ati fi ar-rak'ati al-ula qasdan, ya ce mustahabbi ne tsawaita karatu a raka'a ta farko mutum ya nufaci haka. Wa hadha al-mukhtar, ya ce wannan shine zababbe, wa huwa al-muwafiq li zahir sunna, kuma shine dace da zahirin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الحديث 96، حديثي نتسعين دشدة، عن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقرأ في المغرب بالطور. Wannan hadisi an karɓo daga Jubair ibn Mut'im, Allah shi kare da gare shi, ya ce da kaina na ji manzon Allah yana karatu a sallan magariba da watsur wa kitabin mastur. Raka'a farko ya karanta rabin sura, raka'a ta biyu kuma ya ciki. An gane ko? Wato duk wannan ana nuna mana yanayin abin da ake karantawa kenan dangane da tsawon ko rashin tsawon su. الحديث 97، حديث 97، عن البراء بن عازب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر. البراء بن عازب wanda Hausa muke cewa Bara'u, ya ce manzon Allah ya kasance fi safarin, a wata tafiya, fa sallal isha al-akhirah, sai ya sallaci isha'in ƙarshe. Suna nufin isha'in ƙarshe ita ce dai isha'i, bina'an kan ala anna al-maghrib tusamma isha'an tajawuzan. Magariba ma wani lokacin sukan ce mata isha'i, ko da yake ba sa ce mata isha'i sai in sun hada ta da ita isha'i din, sai su ce bainal isha'ani, bainal isha'aini. Al isha'aini suna nufin al maghrib wal isha. Ina fata mun fahimta. Kamar yadda za su ce al aswadani suna nufin at-tamr wal ma. Ina fata mun fahimta. Kamar yadda za su ce al qamarani suna nufin rana da wata, bayan cewa rana ita ce ashamsu, wata din shine alkamar, amma sai ce alkamarani tajawuzan kenan. Manzon Allah yayi sallah na ya kasance a cikin tafiya, yana a cikin sallar isha'i, fa qara'a fi ihdar raka'atayn, a raka'a ɗaya daga cikin raka'o'in biyu sai karanta bittini wa zaitun, ya karanta wattini wa zaitun. Fama sami'tu ahadan ahsana sautan aw qira'atan minhu. Bara bin Azib ce ban taba jin wani mutum mafi kyawun sauti ko mafi kyawun qira'a ba minhu sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الحديث 98، حديث 98، عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعث رجلا على سرية فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد. Wannan hadisi na Aisha, Allah shi kare da gare ta, tace manzon Allah ya aika wani mutum ala sariya. Idan an ce sariya, rundunar yaki da manzon Allah baya ciki. Duk sojojin da aka tura yaki wanda manzon Allah baya ciki sai a ce musu sariya, ƙaramar runduna wanda ba ita ce babba ba. Amma idan abu manzon Allah na ciki sai dai a ce gazuwa, yaƙin da manzon Allah ya je da kansa kenan yana jagorantar sahabbai. An gane ko? Manzon Allah ya nada wani mutum, ba'asa, wato ya nada shi kenan. Inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika, bima'ana ayyanahu alaikum malikan, ja'alahu alaikum malikan. Manzon Allah ya nada wani mutum ala sariya, kan wata rundunar yaki. Fa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, Sai yake wa sahabbansa sallah, a cikin sallar su fa yakhtimu bi qul huwallahu ahad, sai yake cikawa da qul huwallahu ahad. Ma'ana duk lokacin da ya zo bayan yayi Fatiha yayi sura, kuma sai ya cika da qul huwallahu ahad. Falamma raja'u, yayin da suka dawo gida, zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka ambata ka ga manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah sai saluhu li ayyi shay'in kana yasna'u zalik, ku tambaye shi me yasa yake yin haka. Su suka ce kullum idan ya zo sai ya karanta qul huwallahu ahad. Misali yayi Fatiha, yayi alam nasara, to ya ƙyale ta wanda sai ya cika da qul huwallahu ahad. A raka ta biyu yayi Fatiha, yayi inna anzalallahu, sai kuma ya cika da qul huwallahu ahad. Suka kawo karin wajen manzo Allah, sai manzo Allah ce ku je ku tambaye shi me yasa yake yin haka, mu ji yana da wani dalili ko wani motsi a ko dan wani motsi na dalili. Fa sa'aluhu, sai suka tambaye shi, fa qala, sai ya ce li annaha sifatur rahmani azza wa jalla, ce dan sifar Ubangiji ce a ciki gaba ɗaya daga farkon ta har ƙarshe maganar Ubangiji ce kawai, siffar ta Ubangiji ne. Qul huwa Allahu, Allah dalilun alal uluhiyya, dalilin da ke nuna ilahantakar Ubangiji, allazi ta'alahu qulubu hubban wa ta'zima, wanda zukata ke jayuwa zuwa gare shi dan girmama shi, dan san shi. Allah ne kadai ake so sama da kowa, Allah ne kadai ake girmamawa sama da kowa. So da zaka yi wa Ubangiji shine zai jagorance ka wajen sa ran rahama. Girmama shi da kake shi zai jagorance ka wajen jin tsoron azaba, wanda akan wannan kadarkan guda biyu ake gina dukkan ibada a duniya. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Ar-raghaba tatawalladu an at-ta'zim, tatawalladu an al-hubb, kay an al-mahabba, war-rahaba tatawalladu an at-ta'zim. Allah da yake ƙauna sama da kowa, Allah da yake girmamawa sama da kowa. Ba laifi ba ne dan kaso wani, a kowa ne ai yana son matarsa, yana son ɗansa, yana son kuɗinsa, yana son gidansa, yana son abin hawansa, amma ka so Allah sama da dukkan waɗannan shine ibada. Inda zaka daidaita wani abun so tare da Allah, to kai shirka kenan. Shine waɗanda Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kaga laifin kafirai a lokacin manzon Allah ba wai ba sa san Allah ba ne ko suna san shi, amma sun daidaita soyayya da suke masa da soyayya da suke wa gumakansu. Shi yasa sai su rantsa da Allah, sai su rantsa da gumakansu. Su a wurin su baka yi laifi ba in ka rantsa da Allah, ko baka yi laifi ba in ka rantsa da gunki. Kaga sun daidaita Allah da me kenan? Da gunkin su. Daidaita wannan da ta yi da suka yi tsakanin Allah da abin da ba shi ba, sai aka halatta jinin su, aka halatta kuma dukiyarsu, a yaƙe su, a ribace dukiyarsu, saboda mai sun daidaita Allah da wani wajen ƙauna. Dama mutane game da ƙaunar Ubangiji kashi huɗu ne ba na biyar. Kashi huɗu ne ba na biyar. Kashi na farko, alladheena la yuhibbuna Allah aslan, wanda san san su ba sa san Allah, kafirai kenan. San san kafirai irin addahariyun da nan ba zai dama akwai Allah maballaka nasu so shi, wanda suke cewa na mutu wa na hayawa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Yau da gobe ce take kashe mutum, ba wani Allah. Kaga ba su yadda ma akwai shi ballanta nasu so shi, kaga ba sa san shi gaba. Al-qismu ath-thani allazina yuhibbunahu aqalla mimma yuhibbuna alihatahu, wanda suke son Allah kasa da yadda suke son wani abu. Iya, suna son Allah, amma soyayya da suke masa kasa da son da suke wa dukiyarsu ko gumakansu ko shugabanninsu ko sarakunansu. Sai da yin Allah zai umarni, sarkinsu ya umarni, shugabansu ya umarni, sai su karya dokar Allah din dan su bi na wancan, dan sun fi son wancan din sama da Allah. Masu yin irin wannan soyayyar kauran wahidan su ma kafirai ne. Al-qismu thalith, kashi na uku, su ne alladhina yusawuna bayna Allah wa bayna alihatihim fil mahabba, waɗanda suka daidaita Allah da abin da suke so. Soyayyar sai suka raba gida 100, kashi 50 suka bai Allah, kashi 50 suka ba wani abin da ba Allah din. Ta yadda inda Allah zai ce wancan ya ce, sai su tsaya suna cewa to wanne za a yi, wanne za a bai, gashi wannan ya ce, gashi wannan ya ce. To su ma wannan kaulan wahidan kafirai ne, dan su ne wanda Allah ya ce minan nasu man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, yani yuhibbunahum ka mahabbatihim lillah, suna son su irin yadda suke son Allah.
Kashi na huɗu, allazina yuhibbuna Allah ta'ala fawqa kulli mahbub, wanda suke son Allah sama da yadda suke son komai a duniya. Wannan su ne suwa? Mummunai. Su ne ayat take nufi a can ƙarshe da tace wallazina amanu ashaddu hubban lillah. In mutum bai zo ƙarshen nan ba, baya cikin ayarin wallazina amanu ashaddu hubban lillah, to baya cikin musulmi kenan. Kashi huɗu ko ba na biyar ai kuma. To kenan wato ainihin aka tambaye shi me yasa kake son wannan, ce li'anna sifatur Rahman, shi kuma yana son Allah, siffar Ubangiji yana son wannan siffar, shi yasa yake yawan karanta kul huwallahu ahad. Sai ce fa ana uhibbu an aqra'aha, ina so in karanta ta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce akhbiruhu anna Allah yuhibbu, ku ba shi labarin Allah yana son shi. Ma'ana gashi yana son Allah, Allah kuma yana son shi, ya shiga cikin yuhibbunahum, yuhibbuhum wa yuhibbunahu kin azillatun alal mu'minin a'izzatun alal kafirin. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, ya salam. Wato suna son Allah kuma Allah ma yana son su, kamar yadda manzo Allah kuma faɗa cikin hadisin Bukhari game da cewa la utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah. Gobe zan bayar da tutar yaki ga wani mutumin da Allah yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa ma suke son shi. Gari ya waye sai aka bayar da tuta gawa Ali bin Abi Talib. To wai abu guda biyu, kai kana son Allah, Allah yana son ka, ciki wanne yafi? Kai ka so Allah ko Allah ya so ka? Wanne ne yafi? Ai ko shakka babu Allah ya so ka shi yafi. Dan ta iya yawa kana son shi ta hanyar da bai yadda a so shi da ita ba, sai ya zanto baka dace ba. Amma in shi yana son ka, tabbas kai soyayya da kake ta dace. Farko dai in yana son ka, ya tabbatar kai kana son shi, kuma ya tabbatar kana son shi ta hanyar da ya so a so shi din. Amma in kai kaɗai kake son shi, ba ka da tabbas din yana son ka, ba ka da tabbas din hanyar da ka bi ka nuna ƙaunar ka ga Allah ita ce wanda ya amince. Ina fata kun fahimta. Shi ce fa ana uhibbu an aqra'aha, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbu. Shi da shi Allah yana son shi. Me za ku ya cikin wannan hadisi? Ma yu'khadhu min al-hadith, na farko jawazu qira'ati qisar al-mufassal. Ashe ya halatta mutum ya karanta qisar al-mufassal a cikin karta, a cikin sallah. Wato qisar al-mufassal daga su alamtar kai ba zuwa kasa ke. Hatta fi ghairi salat al-maghrib, hatta a cikin sallar da ba magriba ba, min al-fara'id, cikin farillai. Na biyu, fadlu surati al-ikhlas wa istihbab qira'atiha, falalar karanta qul huwallahu ahad, wato falalar ita qul huwallahu ahad din da kuma falal mustahabbancin karanta ta. An gane ku? Na uku, anna tafdila ba'd al-qur'ani ala ba'd a'id lima yahtawi alayhi al-mufaddal min tamjidillahi wa thana'i alayhi. Fifita wani sashi na Qur'ani bisa ga wani sashi, tare da cewa Qur'anin gaba ɗayan sa zancen Allah ne, amma a ce nan ya fi nan, wannan yana komawa ne zuwa ga abin da aka fifita din ya ƙunshi al'amura da suka shafi girmama Allah sama da wanda aka fifita a kansa, wanda shi bai ƙunshi hakan ba. Amma ba haka ba, ita zancen Allah ne. Da kul huwallahu ahad da tabbat ya da abi lahab duk ba zancen Allah ba ne, amma abin da kul huwallahu ahad ta kunsa shi tabbat ya ta kunsa shine sirrin na fifita wancan akan wancan. An gane ku? Amma na biyu kenan, na uku kenan ko? Fa hadhihi suratul karimatul jalila tashmalu tauhid al-i'tiqad wal ma'rifa. Wannan sura wadda take mai girma, wadda take mai kwarjini matuƙa, ta ƙunshi wato tauhidin itiqadi, tauhidi da ake son mutum ya kudurce a zuci game da Ubangiji, kasancewarsa Allahu, kasancewarsa ahad. Wato ahad a larabci ya fi wahid, shi yasa bai ce ba Allahu wahid, sai ce kul huwallahu ahad. Domin in an samu wahid a iya samun sani da salis da rabi'u da, amma in an samu ahad ba ya da sani, ba ya da salisu, ba ya da rabi'u. In ko mutum zai iya kawo a larabci to ya kawo ne, amma da ka ce wahid sai ce sani, salis, har ashir.
Za a samu. Amma in ce ahad bai da nufi. Kaga aka ce ahad, sannan aka sake mai ta Allahu, sai aka ce kuma as-samad. Menene as-samad? Wanda duk halittu ke buƙatar sa, shi ko bai da buƙatar su. Kowa da komai na buƙatar sa, shi ko bai bukatan kowa din, bai bukatan komai din. Dan yana nan tun kafin kowa, kafin komai, kuma zai ci gaba da zuwa bayan karewar kowa, bayan karewar komai. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kullu shay'in halikun illa wajha, lahu al hukmu wa ilayhi turja'un. Wa ma yajibu ithbatuhu lirabbi, ta ƙunshi abin da ya zama wajibi a tabbatar ma Ubangiji min al ahadiyyati, na al ahadiyya, wato kadaitaka, al munafiyati li shirk, li sharik, irin wanda take kore abokin tarayya, was samadiyya, da kuma samadiyya al muthbita lillahi ta'ala jami'a sifatil kamali, wato wanda take tabbatar ma Allah dukkan sifofi na kamala, domin as-samadiyya tabbatar ma Allah dukkan sifofi na kamala. Wa nafi al-walid wal walad, da kore ma Ubangiji al-walid wal walad, shine lam yalid wa lam yulad, alladhi huwa min lawazimi ginahu, wanda wannan yana daga cikin abin da ke nuna wadatuwarsa Allah din. Wa nafi al-kuf'i al-mutadammin nafi al-mushabih, da kuma korewa Allah al-kufu, wanda za a ce kamar su ɗaya da Allah, wanda wannan ya shafi kore ma Allah al-mushabih, wanda ya kama da shi, wal mumathil wan nadhir, da al-mushabih da al-mumathil da an-nadhir, dukkan su dai wanda ya kama da kai, sai dai wannan kila kamar sa ta fita wannan, wannan kamar sa ta fita wannan. Walidha fa hiya ta'dilu sulusul Qur'an, da haka wannan sura guda ɗaya ta kai matsayin sulusul Qur'an. An gane ko? Wato ta kai matsayin sulusul Qur'an fil fadilati la fil ijza'i. Ku fahimci wannan matsala ce dakika fiqhiyya, fil fadilati la fil ijza'i. Idan ce ta kai matsayin sulusun Qur'ani, ma'ana ɗaya bisa ukun Alqur'ani, wajen falala kenan, ba wajen isarwa ba, ba wajen gamsarwa ba. Saboda me? Saboda yanzu misali, law anna insanan nazara fi annahu yaqra'u thuluth al-Qur'ani yawm al-ahad al-qadim gadan masalan, فقرأ قل هو الله أحد، هل أوفى بنظره؟ Mutum ne ba kance ya ce zan karanta sulusun Alqur'ani gobe, sai aka waye gari sai ya karanta qul huwallahu ahad. Ya biya ba kancen sa ko bai biya ba? Dan da aka ce ta yi daidai da sulusun Qur'ani, ana nufin wajen yawa ne ko wajen falala? Wajen falala. Amma duk wanda ya bakance ce zan karanta sulusun Alqur'ani, to sai ya je ga ina ne sulusun Qur'ani ya karanta dai bisa ukun sa, wato izu 20 kenan. An fahimta ko? Amma ya karanta qul huwallahu ba ta wadatar ba. Ko mutum ya ce na yi bakance gobe sai na sauke Alqur'ani, sai ka je karanta qul huwallahu kafa uku.
Na'am.
Ya wadatar? Ya wadatar ba.
Na'am.
Abu na huɗu, annal a'mala yuktabu thawabuha bi sababi ma yusahibuha min niyyatin salihah. Al'amura ana rubuta ladan su ne dangane da abin da ya shafi yake tarayya da su na kyakkyawan niyya. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amara bis su'ali an al-qasd min takririha. Manzo Allah ya tambaye shi me yasa yake yawan maimaita kul huwallahu ahad, sai ce li'anni uhibbuha.
Na'am.
Yace yana kaunarta, ko kuma dan saboda ta ƙunshi li'anna sifatur Rahman fa ana uhibbu an aqra'aha. Sai manzo Allah ya tabbatar masa da wannan falla. Wato saboda me? Saboda niyyarsa aka tabbatar masa, ba karatun kadai ba. Inda da karatun ne kadai, ana zuwa aka ce manzo Allah wani yana karanta gaba, sai a ce ai shikenan Allah na san shi. Amma manzo Allah bai ce Allah na san shi ba, sai bayan ya ce a ji a tambaye shi me yasa, sai ya faɗi niyyar da ta sa yake yi, kyakkyawan niyya, sai ta zawo sai Allah yake san shi. Kun fahimta? Abu na biyar, annahu yanbaghi an yakuna ashabul wilayati wal qiyadat min ahli al-ilmi wal fadli wad din. Ya kamata duk wanda za a sa shugaba ya zanto yana daga cikin ma'abuta ilimi, yana cikin ma'abuta falala, yana cikin ma'abuta riko da addini. Gashi manzo Allah da shi shugaba akan me? Sariya, rundunar yaki. Shin jahili ne ko malami ne?
Malami ne. Dan gashi shi yayi abin da su suna masa inkari, da aka zo wajen manzon Allah ya fi gaskiya? Shi. Ashe shi yasa kenan idan kana da ilimi ba za ka biya wa mutane ba, sai dai su su yi su biye maka. Dan wani za ka yana da karatu, yana da ilimi, gashi ya fahimci wani abu amma yana jin tsoron mutane. Sun saba da al'ada, shi kuma ya fahimci sunna. To dan gudun kar ya kawo sunna ba su saba da gani ba su guje shi, sai ya biye musu a ita al'ada. Wanda me ya kamata a yi? Ya kawo sunna din har ya saba musu da ita. Wacce ma al'ada ba saba haka da ita ba, ita ma suna zuwa saba da ita ma. Yau da gobe, yau da gobe, ba shi kenan ba sai a saba. Sai dai akwai wahala ne, akwai wahalar riko da sunna, musamman a inda mutane ba su fahimce ta ba. Sai kaga ka zama bare a cikin mutane, a ɗauke ka wani zakkar dangi. Na shida, annahu man ahabba sifati llahi wa tazawwaqa halawata munajatihi biha fallahu yuhibbu. Lalle dukkan wanda yake ƙaunar sifofin Allah, dukkan wanda ya dandane zaƙin yin munajati da Ubangiji ta hanyar karanta wannan sura, to Allah zai so shi. Li'anna al-jazaa'a min jinsil amal, domin sakamako yana daga jinsin aiki, ma'ana yin aiki ya zama nagari, sakamako zai zama nagari. Na bakwai, anna ikhbar al-wali al-akbar an a'mal al-umara'i wal ummal li qasd al-islah la yu'addu wishayatan wala namima. Kaga wani fikihun da suka suro cikin hadisin, suka ce ashe idan mutane suka kai karan shugaban wata ma'aikata ko wani kwamishina na wata ma'aikata ko wani darakta ko famanan sakatare zuwa ga gwamna, ba dan gulma ba, sai dan sun ga wani abin da yake ba daidai ba dan ai gyara, wannan ba a ƙirga shi a matsayin annamimanci, ba a ƙirga shi a matsayin gulma, ba a ƙirga shi a matsayin yi da mutum, tunda gyara suka nufata, ba ta suka cire shi ba, ta suka yana kaza, me yasa yake yin kaza, a tambaye shi. Ina fata mun fahimta. Domin inda a ce kawo karan wanda aka sa ya zama shugabanka wurin shugaba babba wanda ke shine shugaban ku kai da shi laifi ne, da sai manzon Allah ya kwabe su lokacin da suka kawo karan, amma ya kwabe su ba, sai ce ku tambaye shi me yasa yake yin kaza. Ina fata an fahimta. Al hadithu tasi wa tis'un an Jabir radiyallahu an anna rasulullah. To wannan hadisin dama shi ne kuka ce za mu tashi akan lissafin ko? Al-ahkam al-ma'khuzatu min al-hadith, hadith abin da za a kira shi na hukunce hukunce a wannan hadisi. Na farko, anna al-mutawassita fil qira'ati fi salati hadhihi as-suwar al-mazkuratu fil hadith wa amsaluha. Wato a tsakaita karatu, karatu ya zama tsaka tsakiya a cikin sallah, to shine idan mutum ya karanta irin waɗannan surorin, wa shamsu wa duhaha, sabbih isma rabbikal a'la, to da wa amsaluha da makamantansu, ana ƙirga mutum a matsayin yayi karatu tsaka tsakiya, bai gajarta ba sannan kuma bai tsaunewa ba. An gane ko? Na biyu, annahu yustahabbu lil imami mura'atu du'afa, mustahabbi ne liman ya kiyaye halayen masu rauni cikin mamudinsa. Duk wanda yake limami na kamsu salawati yau da gobe ya san suwaye suke bin su sallah, galibi suwa ne da suwa ne. In mutum yana masallacin da yake akwai dattijai a ciki da yawa, kar ya tsawaita sallah. In mutum yana cikin masallacin da yake akwai samari ko yan tsakatsakiya wanda ba za su abin nan ba, shi ke da sai ya tsawaita. In mutum yana ciki akwai kuma dattijan, akwai kuma samarin, to sai mutum ya yi mai tsakatsakiya ta yadda ba zai su waɗannan ba a yi gajeruwar sallar da za su cewa an ja su a guje ba, waɗancan ba a yi doguwa da za su cewa an wahalta su ba, sai a yi ta tsakatsakiya. Babban dai abin da ake so a cikin sallah, karatu mai kyau. An gane ko? Akwai lokacin da za a yi sallah ka gaji, a zo a yi sallah da tafi wannan tsawo kuma baka gaji ba. Saboda me? Ya danganci waye limamu, wani irin karatu yake. Shi yasa manzo Allah ya ce ya zaɓi wanda ya iya karatu ya zanto shi da limamin mutane. Kuma yake cewa ku ƙawata alqur'ani da muryoyinku, li'anna sautal hasana yazid alqur'anu husna, domin kyakkyawan sauti yana karawa alqur'ani kyawu. An gane ko? Na uku, anna siyasatan nasi bir rifqi wal lin, shugabantar mutane yana buƙatar tausasawa da jansu a hankali. Hiya siyasatu rashidatu allati tajibu ilaihim tuhabbabu ila wulatihim, tuhabbibu ilaihim wulatihim. Wannan siyasar ta jan mutane a hankali ita ce take sa mutane din su so shugabannin su, wa ummalihim, da kuma gwamnonin su kenan. An gane ko? To amma siyasa ta ja a hankali ba a koyaushe ba ne ba.
Akwai lokacin da za a ja a hankali, akwai lokacin da za a ja da zafi. An gane ko? To saboda haka wato kenan sai shugaba ya kula. Akwai mutanen da idan ka bi su a hankali kuma sai su ga sun lalace, sun sangarce. Akwai wanda in ka ja su da zafi kuma sai su taurare su kan gari. To sai mutum ya lura da ya kamata ya wa zafi ya musu zafi, wanda kuma ya kamata ya bi su hankali bi su hankali. Na huɗu, husnul ta'limin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa mulatafatu, kyawun koyarwar annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi da ya ce falaula sallaita bi kaza wa kaza wa kaza, ina ma a ce ka karanta kaza da kaza da kaza, ka kamar jan hankali yake sallallahu alaihi wasallam yadda ke tausasa zance. Iz khataba Mu'adh bi sigatil ard, ya yi wa Mu'adh bin Jabal magana a madadin ya umarce shi sai al-ard, wato tallata masa abu. An gane? Na biyar, rafatuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi ummatihi, yadda manzon Allah ke tausasawa al'ummarsa, la siyama du'afa minhum, musamman ma masu raunin cikin su, wa ashabul hajat, da kuma abuta bukatu, manzon Allah na jin tausayin su. Al hadithul mi'a, hadisi na cikon 100, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Aba Bakr wa Umar radiyallahu anhuma kanu yaftatihuna as-salata bilhamdulillahi rabbil alamin. An karɓo hadisi daga Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi, hadisi na cikon 100, ya ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da Abubakar da Umar, Allah shi kare da gare su, kanu yaftatihuna salata, sun kasance suna buɗe sallah kai tsaye bilhamdulillahi rabbil alamin. Abinda ake jin su yake na alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan hadisi idan an bi shi me yake nunawa? Idan an bi shi zai nuna kenan manzon Allah baya isti'aza, baya basmala, baya madu'a wal istiftahi, yana buɗe wa kai tsaye da me? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ce, sallaitu ma Abi Bakr wa Umar wa Usman, na yi sallah bayan Abubakar da Umar da Usman, falam asma ahadan minhum yaqra'u Bismillahir rahmanir rahim, da dai ban taba jin ɗaya daga cikin su ya karanta basmala ba. Wali muslimin, a riwayar Imam Muslim, sallaitu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa Abi Bakr wa Umar wa Usman radiyallahu anhum, fakanu yastaftihuna as-salata bilhamdulillahi rabbil alamin. Yace na yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Usman, sai suka kasance gaba ɗaya suna buɗe sallar su ne da alhamdulillahi rabbil alamin, la yadhkuruna Bismillahir rahmanir rahim, ba sa faɗin basmala fi awwal qira'atin wala fi akhiriha, ko a farkon karatu ko a ƙarshen karatu. To ya kenan za a yi? Za a yi isti'aza da basmala ko ba za a yi ba? Ai mun riga mun karanta a baya, za a yi du'a istiftahi, za a yi isti'aza, za a yi basmala, duk wannan a darasin baya mun riga mun karanta. Amma wannan hadisin Anas dan Malik abin da ya ji kenan, dan manzo Allah na yin sa a sirrance, shi bai ji ba. Kuma da ya tambaya da manzo Allah ya faɗa masa. Abu Hurairah da bai ji ba kamar da makaranta hadisin baya, ya ce idan kayi kabbara sai kai shiru, kuma sai ji ka fara karatu fatiha, me kake cewa tsakanin fara karatu din da kabbara? Sai manzo Allah ce ga abin da nake cewa, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama har zuwa ƙarshe. Wanda mun karanta a baya. Shi ma Anas da ya tambaya da an faɗa masa. Ina fata an fahimta. Shine kawai ansar da zaka bayar. Dan haka karanta waɗancan ababai akwai bukatan karanta su cikin sallah, ko mun yi magana akan su a baya da faɗin zance sosai sosai. Ma yu'khadhu min al-ahkam, abin da za a koya a cikin hukunce hukunce, mashru'iyyatu qira'ati Bismillahir rahmanir rahim ba'da al-istiftah wa ta'awudh, shar'antuwar basmala bayan mutum ya buɗe sallah, bayan yayi isti'aza, qabla al-fatiha, kafin fatiha. Na biyu, an takuna qira'atuha sirran, wato karatun ana son ya zanto a sirrance, walau fi salatul jahariyya, ko da kuwa karatun bayyana ne, to zai karanta basmala da isti'aza da du'a'ul istiftahi ne a sirrance. Na uku, annal basmalata laysat ayatan min al-fatiha, ya ce kuma za a fahimci cewa basmala ba aya bace ba cikin fatiha. A ƙarƙashin wannan hadisin kenan yake nufi. Amma in ba an ba hadisin Ummu Salma, ita ta ce basmala aya ce cikin suratul Fatiha. Ce ya manzo Allah ke karatu? Sai ce cewa yake bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim ta karanto haka, sai da ta yi basmala sannan ta fara Fatiha. Amma shi Anas a cikin sallah ne, a cikin sallah kuma manzo Allah baya bayyana ba. A sirrance Anas bai ji ba, sai ya faɗi abin da ya faru, ban ji ya karanta ba. Cewa ban ji ba ba shi ke nuna manzon Allah bai yi ba. Ina fata an fahimta. Amma sauran sahabbai da suka ji su kuma sun yi bayanin sun ji. Shi ne suka ce al-musbitu muqaddamun ala nafi. Ka'ida guda biyu suke cewa in wani sahabi ya zo ce ba a yi kaza ba, wani kuma ya zo ce an yi, maganar wa za a rinjayar? Wanda ya ce an yi shi ne al-musbitu. Wanda ya tabbatar da abu ya ce akwai, muqaddamun ala nafi, shi ake gabatarwa sama da annafi da ya kore. Dan duk wanda ya ce an yi yana da dalilin da ya ce an yi, amma wanda ya kore, korewa ba ta buƙatar dalili. Cewa ba kaza ba ya nufin wani dalili. Ina fatan kun fahimta. To ina ga sai mu dakata a nan gurin ko insha Allah sai mu tashi akan sujudu sahwi. Na san dai cewa ko da mun karanta hadisan bayan a cikin dai jawabin da muka yi ne, kila an samu waɗansu san sababbin matsaloli waɗanda in mutum ya ji kasa ɗin zai ji cewa a wancan lokacin mai magana a kasuwa. Sai mu dakata a nan, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Farkon kiran sallah shine ake wa as-salatu khairu minan nawm. Na biyu kuma baya da bambanci da sauran kiran sallah, shine abin da ya dace da sunna. Na'am. Akan jana'iza to wannan kawai iftiradat ne fikihiyya. Me iftiradat fikihiyya? Mutum ya ce inda kaza zai faru me hukuncin kaza. Ha, yanzu misali ya ce suna tafiya ne a cikin ruwa sai ɗayan su ya mutu, su kuma suna cikin irin jirgin ruwan nan, ko kafin su je gaci da nisa, to ya za su yi da shi? Bana jin hakan ya faru, amma akan kawo hakan dan a ce idan ya faru yaya za a yi. Shine sai malaman fiqh su ce ka bari sai ya faru ka tambaye ni daidai lokacin, ni kuma zan faɗa ma yadda ake. Iftirad ne kawai. Su ne a fuqaha waɗanda ke cewa ar-ra'aytiyun, waɗanda suke cewa ara'aita law kana kaza ma huwa al-hukm, ara'aita law hasala kaza, law hadatha kaza ma huwa al-hukm. Sai ce da'u hatta yahsul, ƙyale abin ya faru sannan ka zo fa ga azza. Bismillah wala. Akan me? Masu sa me? To al-intihariyun ke wanda ke intihar, mutumin da zai sa bom a jikinsa ya je ya fuskanci abokanan adawa. Wannan kuskure ne, kuskure ne. In yaki ne ya rincaɓe mutum ya shiga cikin su, dama yana jin lalle in ya shiga ba zai dawo ba, wannan babu ne. Amma shi ya tsirawa kansa ba mai je ya tashi su da dama za ga sun je sun tsara bom ɗin, bom ɗin ya tashi da su kuma abokin adawa bai mutu ba. Shi ne kuskura. Ya za ka kare mutane da wannan da tsana bom a jiki? Kuskure ne da ya kan kallon. Akwai dabaru na yaƙi daban-daban da ya kamata musulmi su yi, amma dai ba irin wannan intihar ba. Ba su iya yiwa mutum ya dasa bom ɗin ya tafi baya wata ana yi ko ba yi? To me yasa ya ɗaura a jikinsa shi ma je mutu? Ba zai shiga cikin wala ta katuru an kusa ko Allah ce kar ku kashe kawo nan ku. Shine haka. Na'am. Ba gaskiya ba ne. Kai ma mu ya halatta kai jilsatul istiraha ko da limamin ka baya yi. Akwai maganganu na malamai da suke cewa in limamin ka baya yi bai kamata kai ba don mutaba'atul imam. Tunda manzo Allah ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bi. Sai suka ce idan za ka tsaya jilsatul istiraha to za a sami at-tarahi fi mutaba'atika lil imam, wato kayi jinkirin bin liman bayan ya riga ya tashi sai kai kana zo. To amma waɗansu abin da suke kallo shine Matukar ka dace da abin da annabi yayi, wannan baya cikin jinkiri da aka haramta maka cikin sallah. Jinkiri kawai ka tsaya kana ta addu'a a cikin sujada, liman na tsaye, shi aka haramta maka. Ina fata mun fahimta. Amma nan ka tsaya ka wani aiki da na annabi. Idza khalafta imamak faqad wafaqta imam al-jami' wa huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ka saba limamin ka, ka dace da babban limamin na gaba dai, shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na haka sallar ka tsara. Na'am, bismillah wala. Ba ka ji kasa din ba? Ai na tabbatar abin da zan faɗa yanzu bai kai wanda na faɗa a kasa din ba. Magana ta da nace musulmi su yi shiri, da gaske nake, ba wai da wasa nake ba. Da gaske nake, kuma har gobe a wannan aqidar ne. Dan abin da Allah ya faɗa ne cikin Alkur'ani, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Bai musu tanadin duk abin da kuka sami ikon yi wa arna tanadi, min quwwa, na dukkan abin da yake sunansa ƙarfi. Manzo Allah kuma ya ce ala innal quwwata ramyu, ya ce ku saurara ku ji, ƙarfi fa yana cikin harbi. Sai suka ce ana akwai mu'jiza nabawiyya, wata mu'jiza ta annab. Yau sai ya zanto ƙarfi gaba ɗaya ɗan a cikin harbi din yake. Duk makamai masu sarrafa su da na'ura mai ƙwaƙwalwa duk ba harbi ba ne ba. Roken da ake harbawa a yauka daga nan mai cin dogon zango kilomita 1500, duk kaga wannan harbi. Sai manzo Allah ku ce dama harbi din, ƙarfi din shine harbi, ala innal quwwata rami. To da ka sai ka fara daga harbi da zaka iya yi har zuwa wanda zaka koya nan gaba, da zaka koya gobe ko jibi ko gata. Musulmi dai ba a son ya zauna haka, dole dai musulmi sai yana motsa jikinsa, kuma dole sai musulmi yana tanadi, kuma dole musulmi su mutane ne masu tsari. Dan ba wanda zai kare kai yanzu in ba kai ka tashi ba ka tsaya Ubangiji ya taimake ka a matsayinka na musulmi. Ya haƙuri mana, wai ina son ku riƙa wayewa da abubuwa yadda suke tafiya ko a duniya ko a gida Najeriya. Ka duba yau shekara 30 da wani abu Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna ta yi kuduri, ta ce Yahudawa sun ci zalin musulmi da suka ƙwace musu zirin Gaza da wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza. Don haka a kuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya, wannan wuri na Falastinawa ne, a mayar musu da kayansu. Wannan har ya daskare a cikin freezer kan Majalisar Ɗinkin Duniya, amma ba a aiki da shi. Isra'ilan kuma sai ƙara ma kwacewa musulmi wata solar kuma ta kashe wanda ta ga dama, kuma babu wani yunkuri da Amerika ko Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi. Amma lokacin da Saddam ya shiga Kuwait saboda buƙatar su ta man fetur, nan take suka turo sojoji aka fitar da shi. Dan me ba a turo sojoji an fitar da Isra'ila? Kaga wannan ke nuna kai musulmi ba ka da wanda zai ba kariya. Ina fata an fahimta. Tun yaushe mutanen Ceceniya sai suke sun balle daga Rasha? Kafin su ce sun balle, Georgia ta balle, ba a yi mata komai ba. Armenia ta balle, ba a yi mata komai ba, saboda Georgia da Armenia duk ƙasashe ne na arna. Amma da Ceceniya suka ce za su balle su ma daga tarayyar Soviet, sai aka ce ba a yadda ba. Aka zo ake ta karkashe su. Yau shekara nawa? Tun shekara 10 zuwa yanzu ana ta karkashe su. Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yi kowane ƙuduri ba a kansu. Amma lokacin da mutanen East Timor a Indonesia, tun da arna ne, suka ce sun balle, nan take kafin ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo ɗauki, a waccan ƙasar ya take da suna Australia ta fara turo sojojinta, suka je suka sauka a wajen, an ba su yancin kansu, an balle su daga cikin Indonesia. Amma ce ya yake tabbatar musu da yancin ta. Saboda kai musulmi baka da wanda zai kare ka in kai baka yi shiri ba. Kuma a nan cikin gida duk karnin da suka kashe yan uwanmu, ko a Zangon Kataf, ko a Tafawa Balewa, ko a rikicin Kaduna na farko da na biyu, ko a ina ne, ba guda ɗaya da aka kama, ba guda ɗaya da aka wa hukunci. Da shi kenan sai ka tsaya kuma kana ta jamsa zuwa a gida. Kaga dole ne sai mutum ya yi tanadi. Kuma yanzu inda za ka san ci bayan mu, sai in ka yi irin wannan maganar, sai wani ma'aikacin tsaro ya ce ai wannan maganar ta kafa akwai risk akwai security. Ha, ga su zamanin Lagos suna yawo, su labaran Bagudu suna yawo, duk Manyan arnan da suka yi tafi ga ƴan ofisi suna yawo ba a yi musu komai ba, sai kai kawai a masallaci ka ce ƴan uwanka sun tanadi, ba dan su kai hari ba kake musu tanadi, dan in ka musu sun kawo musu an kawo musu hari su kare kansu. Wai yanzu wannan zai zanto kunya muke ji mu faɗa, tsoro muke ji mu faɗa, wannan rauni muke da shi kenan. Ma'ana sai dai mutum ya tsaya kawai yadda ka san rago a garki a zuwa kama kayan yanka shi kenan, kuma ba abin da za a yi, an kashe iska.
Na.
Za ku yi tanadi, ku yi tanadi. Allah kuwa dole duk abin da yake sunan sa tanadi sai musulmi yayi. Duk abin da yake tanadi sunan sa sai musulmi yayi. A bincika duk masallatan mu a gani, in an ga wuka ɗaya zuwa kama mu, amma a bincika coci ɗin garin nan in ba makama. Shi kenan sai ka ce ko musulmi su zauna haka? Dole a faɗa musulmi, illa iyaka akwai matsorata wanda su ba su suke yin maganar ba, yanzu kana yi suna jin tsoro. Da ka faɗa sai mutum ya ƙara kuɗi da ɓacewa cikin jama'a. Shi ba shi yake magana ba, saurare ne nashi kawai, amma wallahi ba zai iya kabbara ba, yana jin tsoro. Wa alaikum assalam. Kaga kai tambaya nan ki tashi haka. To sai kai ko malam wancan wancan. Ina jin ka. Eh. Eh. Farko dai hadisi ya inganta cewa babu alwala ga wanda bai yi basmala ba. Yanzu kawai abin da kake tambaya yin basmala a ban ɗaki shine kawai, ba sai ka yi doguwar tafiya ba. Yin basmala a ban ɗaki ya halatta ko bai halatta ba? Dan ka basmala a ban ɗaki ba ka yi haramun ba. Ba za ka yi basmala ba ne daidai lokacin da kake cikin qada'ul haja, kamar kana cikin yin bawali ka ce za ka ambaci Allah, ko kana cikin yin bayan gida ka ce za ka ambaci Allah. Amma ka riga ka gama a cikin ban ɗaki ne, idan ka ambaci Allah ba ka yi wani zunubi ba. Dan lokacin nan kai ɗin kara kanka kana cikin halin da ya halatta ka ambaci Ubangiji. Wurin da kake ciki kuma mai za a ce ai ba akan da jasa din kake ba. Ɗaya kenan. Na biyu, kasancewar baka da tufafi, ai ba ya nuna cewa ba a basmala dan ba tufafi a cikin kare kana tsirara. Imam Bukhari ya kawo babi, babin yin bismillah lokacin mutum yana tsirara, sai ya kawo hadisin Annabi cikin Bukhari da ya ce idan mutum ya zo wa matarsa kafin ya kusanci ta ya ce mai bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ba shi hadisi ne cikin Bukhari da shi lokacin ba komai a cikin ka, ke lokacin magana ɗan ƙaramin majaluni ba ka san da kake ciki, amma za ka yi bismillah bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana.
Na'am.
To daga kai shi kenan. Kamar yaya shi zai yanka daban kai naka daban? Za ku yi istiraki cikin dabba. Dama dai ya halatta cikin layya mutum bakwai su haɗu a kan sa ɗaya ko kuma raƙumi ɗaya. An gane ko? Idan suka haɗu suka sai raƙumi ɗaya ko sa ɗaya da nufin layya, su duka kowanne daidai ne da yayi layyar shi da kansa. Amma rago ɗaya sai dai mutum ɗaya ko mutum da mutanen gidansa ya niyyaci wa kansa da kuma sauran mutanen gidansa. To kai in kai za ka layya da kanka ko za ka yi tarayya wajen ku sai sa ɗaya ko raƙumi ɗaya, duk wannan mustahabbancin na ba za ka yanke farce ba za ka yanke gashi ko gashi a jikinka bai yana ci. Amma kai ba kai za ka yi layya ba, mahaifinka ne zai yi layya. Sai ka je ka yanke farcen kamar ai ba kai da za ka yi ba. Ina ga sai mu dakata haka, da ko da muka alkawali da shi ina kyautar san yana jira na. Gobe da safe dai akwai lacca ne ta mata a Imam Malik din Allah kai ƙarfe 9:30 da zuwa 10 haka za a fara da mata ce idan Allah kai mu da safe. A da Maghrib wannan mutanen masallacin Alamin da gashi sun zo sun same ni, ina Sauka a gari ko wani ne ya faɗa musu na zo, suka zo a gurin limamin cewa an taɓa sallah cikin azumi ko farkon azumi ba a samu zuwa ba. Dan Allah, dan Allah, dan Allah a ce ku. Kaga wannan dan Allah, dan Allah din ita ce ta sa na kwana. To amma dan Allah kar wani ni ma yayi magiya ya ƙyale, dan kar wani ya ji wannan limit din gobe kuma zo ce shi ma dan Allah, dan Allah a je su bayan isha. Ni ma dan Allah, dan Allah daga wannan dai a ƙyale ne in karasa program din a bisa ga yadda na tsaro shi. Duk da inda aka je aka karatu ai duk ku ne dai gaba ɗaya, duk dai ba wani abun da insha Allah. Almuhim shine da ba an ce ma ba zan sake zuwa ba aka ce muku. To insha Allah gobe dai muna can masallacin Alamin daga ina nufin daga magrib zuwa isha'i. A daga nan gurin kuma sauran rane ko duk muna nan in dai da magriba. In kuma za a yi da daddare a wani wuri to za ku ji labari daga gobe. In za a yi a wani wuri da daddare, in za a yi insha